بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
A gaskiya idan dai so nake sai na karasa da hanyar da na taho ba zai karasu ba. Da haka sai ne malam sai da janye bakin gaba ɗaya. Idan ya so dole sai dai mai haƙuri zuwa gobe tun da lokaci ne na azumi. Idan na ce zan tafi haka dole zan ƙetare waɗansu ababai wanda ni kaina a zuci zan ji ban gamsu ba cewa na fassara muku. Duk lokacin da na ƙetare wani wuri a guje ko mantuwa ta sa har sai an yi nisa na tana sai in ji ban gamsu da fassarar da ne ba. Ina fata an fahimta. Da haka saura da mai kasancewar lokaci ya ja sama da kima, a nan ya kamata mu tsaya. Karatu kan kowa ya ji an ja har zuwa minal jinnati wan nas, kamar yadda malam Sa'id ya faro daga alhamdulillahi rabbil alamin ya minal jinnati wan nas. A gobe idan Allah ya kai mu sai in fassara mana kawai ba tare da jan baki ba, tunda gobe malam Sa'id da ka'ida gobe kamata tun mu tafi gaba ɗaya. To amma saboda haka din dole zan tsaya insha Allah zan mu fara wannan. Ina fata an fahimta. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya ce sai gobe in Allah ya kai mu. Malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Suratu qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas suna da tasiri ƙwarai da gaske wajen warware sihiri. Duk wanda ake wa sihiri idan yana yawan karanta su insha Allah zai warware. An gane ko? Duk kuma wanda yake karanta su uku, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, yana tofa ya shafe gabansa sannan da bayansa lokacin da ya zo kwanciyar barci, shi ma insha Allah wannan duk maganin sihiri ne kamar yadda manzon Allah ya nuna. Ka yi da kyakkyawar zuciya, ki yi da kyakkyawar zuciya, da sa ran Allah zai karɓa maka. Kar kai kana tare da ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Anan abu kawai biyu za mu yi magana dan ma'anoninsa da a zahiri ciki, in ba kalmomi guda biyu ba, alwaswas da kuma alkhannas. Ina jin su kaɗai na bakin kalmomi. Lafazin alwaswas suka ce masdari ne, kamar azzalzal, alwaswas, kaga zo mai masdar. To amma masdari ne, amma ana nufin sifa da shi a nan gurin, siffanta shaytan. Alwaswas wato mai sanya waswasi, alkhannas kuma daga khanasa ya khanisu ne, wanda yake buya. Akan ce khanasa ya buya, ya khanisu yana buya, alkhannas mai yawan buya. Shi suka ce to ya za a yi nan take ya zama mai yawan sa waswasi ko mai yawan buya? Zaka ce a zai iya yiwa yana yawan buya da an kiraye sunan Allah. Da mai kiran sallah sai Allahu akbar Allahu akbar, sai shaytan ya fita a guje, ba za a sake gani shi ba. Sai an gama sai ya dawo, in an fara iqama kuma ya fita a guje. Kaga yana cikin tashin hankali kenan. To a nan gurin kun ga qul a'udhu bi rabbin nas, tabbatar da rububiyya ta Ubangiji kenan. Malikin nas, tabbatar da almulku lahu kenan. Ilahin nas, tabbatar da ilahiyya ta subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma suka ce me yasa aka yi ta maimaita kalmar annas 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 annas? Da idan aka ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikihim, ilahihim, ko ba haka ba? Min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurihim min aljannati wa minhum. Tunda dai nas ne ai. To me yasa aka maimaita har sau biyar? Waɗansu suka ce an maimaita har sau biyar saboda ba kawo adatul aqfi ba, harafin aqfi. An ce kula a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, ba a ce kula a'udhu bi rabbin nas wa maliki wa ilahi wa min sharri wa kaza. Da an kawo wa da sai a kawo zamiri, an yi aka kenan. Amma tunda ba a kawo wa ba, kowace sai zanto jumla ce mai cin gashin kanta, ba ruwanta da yar uwarta, ba aka ba ne ba. Tunda ko jumla ce, idan ka kawo lamiri kan me zai koma baya? Ba ya da abin da zai koma. Da haka sai dai ka kawo ismi zahir kenan. Ina fatan kuna fahimta. Wannan su kuma suka ce a'a, nas din na farko ba shine na farko, ba shine na biyu ba, na biyu ba shine na uku ba. Kaga nas din har guda biyar ne.
Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas alkhannas, banda wannan allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Wa guda biyar ba kenan. Suka ce kula a'udhu bi rabbin nas, nas din da ke nan gurin yara kanana da aka kawo kalmar rabbu lil ish'ar bi tarbiyya, wa ake tarbiyyanta yara ya kanana. Malikin nas samari kenan, lidilala ala siyasati umurihim, samari suna buƙatar an mulki lamarin su. Ilahin nas da tije kenan, suna da hankali, sun san Allah ne cancanta abota masa. An gane ko? Allazi wasu fi sudurin nas, suka ce as-salihuna kenan, dan su ne shedan ke ƙoƙarin ya jefa musu wasu wasi. An gane ko? Ba ruwan shi da wai gafarallu. In kaga shedan ya jefa ma wasu wasi, ba na kai mai ƙoƙari ne. Wai Yahudawa suka ce me yasa ba ma wasu wasi ku musulmi kuke? Abdullahi da Abbas ce yo mai barawo zai da gidan da babu komai. Gida ne kango, idan ruwan barawo da shi ba sai akwai galagalai ko barawo zai. Saboda haka annas a nan wato as-salihun al-abrar kenan, ko ba haka ba? Min al-jinnati wan nas, waɗancan annas din kenan shirarun sauƙi kenan, masu sharri cikin mutane da aka hada su da aljanu, hada da juna. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض. Ka kamfanin su ɗaya min aljinnati wan nas, adireshin su ɗaya, waɗansu malamai suka faɗa. To jama'a ina ganin a nan gurin za mu takaita saboda yadda lokaci ya riga ya ja. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآبنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. يا أبنجي كسني القرآن يزنتو من في سنة، يا أبنجي كسني القرآن في سنة رانا تاسن كياما. Ya Ubangiji ka ba mu lada cikin abin da muke na ibadoji, ka karɓa azumin mu da kiyamul lailin mu da addu'o'in mu. Yan kasuwar mu Ubangiji ka sa musu imani cikin zukatansu, ka sa musu san adalci da gaskiya cikin zukatansu. Jami'an gwamnatin mu Ubangiji ka sa musu imani cikin zukatansu, ka sa musu adalci da gaskiya cikin zukatansu. Dukkan wani wanda yake mai sana'a kowanne ne Allah haka ta sana'arsa, mai aiki Allah albarkaci aikinsa, mai zurriya Allah albarkaci zurriyarsa, wanda yake bukatan aure cikin maza Allah shi ba shi mace ta gari, mai bukatan aure cikin mata Allah shi ba shi miji na gari, dan makaranta da yake bukatan cin jarabawa da ilimi Allah ba shi ilimi mai albarka, ka ba shi nasara a dukkan abin da yake fuskanta na karatu. Dukkan wanda yake da buƙata ta alkhairi Allah shi biya masa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Allahumma ij'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma atina wa'fu anna, Allahumma atina wa'fu anna, Allahumma la tu'akhidhna bi dhunubina, Allahumma la tu'akhidhna bi khataayana, Allahumma la tu'akhidhna bi dhunubina, Allahumma la tu'akhidhna bi khataayana, Allahumma la tu'akhidhna bi dhunubina wa la tu'akhidhna bi khataayana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din وانصر عبادك الموحدين. اللهم اهم حوزة الدين يا رب العالمين، اللهم اهم حوزة الدين يا رب العالمين، اللهم اهم حوزة الدين يا رب العالمين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.